Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na wannan lokaci. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu akan matakin da wato gwamnatin CNSP ta wato Brigadier Janar Abdurrahman ta ɗauka a wannan lokaci akan wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Turkiya. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci. Inda za ku ji cewa wato gwamnatin Nijar a yanzu haka ta soke dukkan wato wata yarjejeniya da ta kulla na wato tattara bayanan wato sirri tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Turkiya da wato ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Wanda mai sauraro, ko menene dalilin da ya sa wato gwamnatin Nijar ɗin ta ɗauki wannan mataki na wato wannan soke wato wannan yarjejeniyar da ta kulla tun a baya? Wannan mai sauraro, sai ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji dalili akan haka. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda wato gwamnatin Nijar ɗin kuma wato gwamnatin soji a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar ta ce ta yi hakan ne wato saboda rashin gamsuwar wato da irin wato ingancin wato fasahar na'urori da wato dabarun aiki da waɗannan ƙasashe suka wato ɓata. Kamar yadda wato shafin wato intanet na wato LSI na Afirka mai zaman wato kansa ya rawaito. Wanda a rahotanni ya kuma ce wata sabuwar yarjejeniya tsakanin wato ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin da wato wani kamfani na wato ƙasar Morocco da ke wato da ƙwarewa a wato aikin tattara wato bayanan sirri ta hanyar wato latironi ta katse bayan wato gano kamfanin na da wato wata gagarumar alaƙa da wato wani kamfanin wato ƙasar ta Faransa, wadda wato Jamhuriyar Nijar ɗin ta wato yanke dukkan wata alaƙar da take tsakanin wato ƙasar ta Nijar da kuma wato ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Wanda babu shakka wannan alaƙa tun bayan wato hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, wanda wato gwamnatin Nijar ɗin, wanda wato sojojin ƙasar na Nijar suka yi, wanda kuma suka yanke dukkan alaƙar da wato ƙasar ta Faransa. Wadda wato suna ganin wato ƙasar Faransa na cin amanar wato ƙasar ta Nijar, na kwashe mata wato tattalin arzikinta da wato tafiyar da shi zuwa ƙasashensu. Da dai sauran wasu abubuwa da wato ƙasar ta Nijar ke zargin wato uwar gijiyar tata da ta yaye ta wato ƙasar ta Nijar. Wanda babu shakka a yanzu haka wato ƙasar ta Nijar tana hakan ne ba don komai ba sai illa tabbatar da wato ƙasar Nijar ta samu ci gaba, wanda kuma take bin wato ƙasashen da take ganin wato za su daidaita alaƙar su don wato ka ci gaba ƙasar ta Nijar. Wanda kuma dukkan wata ƙasa da ta tabbatar da cewa ba za ta samu wato ci gaba a cikinta ba, to babu shakka takan raba wato alaƙar da take tsakaninsu. Wanda a Nijar ta katse hulɗa da wato ƙasashen yamma tare da wato ƙulla wato ƙawance da wato ƙasashen Rasha da wato Turkiya.
Ne tun bayan wato juyin mulkin da wato Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban majalisa, shugaban ceton ƙasa, wato ya a wato kwanakin baya. Wanda Tchiani ya jagoranta ne wato wannan haɗa wato hulɗa tsakanin wannan ƙasashen guda biyu, wato Rasha da kuma wato ƙasar ta Turkiya, tun a watan wato Yuli na wato shekarar 2024. To ma sauraro, dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu da farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.
Bayyanar wani faifan bidiyo a shafukan sada zumunta da ya nuna mutane na tserewa wasu yankuna a arewa maso yammacin Najeriya ya jawo tsokaci daga sassa daban-daban na ƙasar. A bidiyon dai an ga mazauna ƙauyukan ƙananan hukumomin gabashin jihar Sokoto na cikin mawuyacin hali, inda suke barin gidajensu sakamakon ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a 'yan kwanakin nan. Ga dai ƙarin bayanin da wakilinmu na jihar Sokoto, Muawiya Abubakar Sadiq, ya aiko mana.
Faifan bidiyon ya tayar da hankalin al'umma matuƙa. Rahotanni da bayanai sun tabbatar da wani ɗan bindiga mai suna Kallamu, yaron Bello Turji, shine ya koro waɗannan mutane daga garuruwa sama da 20 a ƙananan hukumomin gabashin Sokoto, musamman Sabon Birni da Isa, suka kuma doshi garin Gatawa don samun mafaka. Wani mutumin garin Gangara da ya nemi a ɓoye sunansa ya tabbatar da hancin faifan bidiyon.
Eh, to hakika wannan bidiyo da anka bayyana gaskiya ne. Tun daga Gama, Daɗin Kowa, Bece, ya shigo Magira, ya shigo can wajejen Gamji, ya faɗo ɗan ta Sauko. Wa'annan mutane gaba ɗansu yau ko mu al'ummar Gangara yana faɗa maka mafi yawancin mu gaba ɗaya wanda dai bai kula ba shine wanda bai san zashi ba. Ka san shi Kallamun wani ɓangare ne yake jagoranta bakin yankin Gatawa, Kurawa, Tara, Gangara, tsallaken gabas inda gurbin ne raba su da titi.
Mutumin na garin Gangara ya ci gaba da cewa yawaitar hare-haren da aka riƙa samu daga 'yan bindigar a 'yan kwanakin nan su ne dalilan da suka sanya tilasta mutane dole barin gidaje da garuruwansu.
Bayan aza haraji, shi haraji ai ya zama wajibi gare mu. A ne musu noma, a musu sabi, a musu shuka. Ba duk shine abin tashi hankali ba, tashi hankali a nan shine da sun zo gari harbi suka yi. Kusan ƙauye ko 40 da wani abu da a gabacin Sabon Birnin da Isa, wani haka muke zaune, babu wani jami'an tsaro, babu wani jami'in lafiya. Yau kuma ta da mai ciki za ta haihuwa, wallahi sai dai ta sa ranta.
Irin wannan tsanantar hare-haren da 'yan bindigar ke yi ga mazauna ƙauyuka na zuwa ne sakamakon zargin da 'yan bindigar ke yi ga mutanen gari na taimakawa jami'an tsaro.